Na da gare ku masu murna, masu farin ciki. Ina mamakin ku kuma ina takaicin wannan ɗabi'a taku, saboda ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Abin da aka ce fata na gari lamiri, duk abin da kai wa wani fatansa fa, mala'iku suna nan suna cewa kai ma irinsa. To me zai sa ba za ka taimaki kanka ka yi ma wani fatan alkhairi ba domin a ce maka kai ma irinsa? Wallahi duk fatan da kai ma wani, kai ma irinsa ne ake maka fatansa.
Alhamdulillah, gwanda da aka kama ma'aifiyarsa, gwanda da kidnappers suka kama ma'aifiyarsa, Allah sa su kashe ta, Allah sa kar su batta da rai.
A yanzu haka dai fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Aisha Humaira, ta fara mayar da martani tare da bayani dalla-dalla kan yadda aka yi aka sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Da fari dai jarumar ta fara ne da gode wa mutane, musamman ma waɗanda suka taya su alhini tare da jimamin sace wannan baiwar Allah da aka yi, inda daga bisani ta hauro kan waɗanda suke murna tare da nuna farin cikin su dangane da sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda za mu saka muku cikakken bidiyon a nan gaba ku saurari bayanin jaruma Aisha Humaira, za mu ɗan yi ta'aliki kaɗan kan inda take cewa mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ba ita ce ta yi wa al'umma laifi ba, hasali ma ita bata san komai ba dangane da wannan batu da yake yawo a shafukan sada zumunta, inda ta ce bai kamata a rinka yin murna da sace ta da aka yi ba. Sannan ta ƙara da cewa mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara mutum ce mai taimakon al'umma tare da san addini da ƙaunar mutane, inda ta ce mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara ita ce ke tilasta ma Dauda Kahutu Rarara yi wa al'ummar garin Kahutu taimako, musamman ma waɗanda suke kawo mata ƙorafin rashi da halin matsi da ake a ciki a yanzu. Sannan ta shawarci al'umma da su dage wajen yin addu'a tare da fatan Allah Ubangiji wata'ala ya sa waɗannan mutane da suka yi garkuwa da ita su saki ta cikin aminci. Kafin mu samu wannan bidiyo na Aisha Humaira ku kalla, a nan mu ma muke addu'ar Ubangiji Allah ya kuɓutar da ita, ya dawo da ita cikin iyalanta lafiya, amin summa amin.